Ƙalubale a kanmu akan waya, duk mutumin da matarsa take da waya, ku zama a buɗe kai da ita. Ba wai zargi ba ne ko tuhuma, amma ka rinka karɓar wayan matarka kwana ɗaya kwana biyu, saboda suna da rauni, kuma Allah zai tambaye ka akan ta. In kai kana tsoron bacin ranta kace to waya ki ba ruwana da taki ba ruwanki da ta, ƙarya kake wallahi. Akwai ranar da sai Allah ya tutse ku, duk sai ya tambaye ku, kuma ka san wannan ƙalubalen yana faruwa. Abu na ƙarshe da zan cike mana da shi ya ƴan uwa, abubuwan da suke lalata auratayya kuma suke lalata tarbiyya, wayar hannu. Wayar hannu, wannan waya da kuke ganin ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku tambayi yan hizba za su ba ku labari, ku tambayi alƙalai za su ba ku labari. Auren da waya ta ya kashe, waya ta kashe aure bila adadin. Matan aure da suke gidajen aure waya ta fito da su yawon dandi, Allah kaɗai ya sani. Mazan da waya ta lalata, Allah kaɗai ya sani. To wannan a matsayin iyaye ma kenan, balantana kuma 'ya'ya. Ƙalubale a kanmu akan waya, duk mutumin da matarsa take da waya, ku zama a buɗe kai da ita. Ba wai zargi ba ne ko tuhuma, amma ka rinka karɓar wayan matarka kwana ɗaya kwana biyu, saboda suna da rauni, kuma Allah zai tambaye ka akan ta. In kai kana tsoron ɓacin ranta kace to waya ki ba ruwana da taki ba ruwanki da ta, ƙarya kake wallahi. Akwai ranar da sai Allah ya tutse ku, duk sai ya tambaye ku, kuma ka san wannan ƙalubalen yana faruwa. Wata matar ba wai da matan banza take, ba wai da maza ma take magana ba, amma wasu ƙawayen banza ma da suke ba ta shawara na banza, wanda wannan waya take lalata. Wani a tunkawansa matarsa ba ta zuwa ko ina, to ba gwanda ma ta fita ba, wani sharrin da yake shigo mata ta waya, gwanda ma a ce fita ta yi. Da a ce waya babu ita yanzu, unguwa mata suke fita, to da sharrin da suke ciki ma bai kai na yanzu ba. Duk da haka sai na yanzu ya fi shi, domin lokacin da babu waya mata unguwa ma suke fita, ba a samu lalacewarsu ba irin ta yanzu. Da haka yana daga cikin abin da ya zama wajibi ga iyaye maza da kuma su kansu mata, kula da wayoyin wanda duk Allah ya dora maka mas'uliyar kula da shi. Haka ƴaƴanmu maza da ƴaƴanmu mata, ba zai yi ka ce ƴaƴanka ba za su riƙe waya ba, a'a, tana da amfaninta. Wani matsala zai iya faruwa, zaka so ka ji ina suke a ɗan wani lokaci kankani, wani abu zai da sauransu. Inda matsalar take daman, iyayen da ba su iya tarbiyya ba, ƴaƴansu kwata-kwata ba su da sakewa da su. Abin da suka ɗauke su dodanni, ɗaure fuska da shan kunu baya gyara yaro, baya tarbiyya ko ga mace. Sakin fuskar nan da wannan rahar ita ce mutum. Idan kana raha da matarka kana janta a jika, wata ƙawar za ta so ta hilace ta da wani shari, ita za ta zo ta gaya ma, ce kaga wance ta ce kaza kaza, sai ka ce mata a'a ai kaza kaza zaki. Yanzu kamar talabishin ne, waɗansu sun ɗauka cewa talabishin kawai a gida sharri ce, a'a akwai alherinta. Amma inda matsalar take, iyaye ba sa zama ai kallon tare da su. Idan kana zaune kuna kallo da yaranka ko da matarka, to a nan ne in an nuna wani abu mara kyau sai ku ce kaga abu kaza abu kaza bai da kyau, kai sharhi, to an wuce wajen. Amma wasu sun ɗauka cewa idan ana kallo ko kaza kaza a rufe ko kar a kawo tibin gida, to in baka kawo TV gidanka ba yanzu, gidan makotanka inda TV can ƴaƴanka za su koma. Musamman ma waɗanda suke zama a gidan haya, talabijin ta kashe aure da yawa. Wata abokiyar zamanta ta haya tana da talabijin, tana kunna Indiya, amma zamanin Indiya ne, ko tana kunna menene shirye-shiryen da ake yi, to sai kaga matarka ta koma can ɗakin. To a nan komai sai ya faru. Irin waɗannan abubuwa na ci gaba na zamani da suka zo mana, mu ja 'ya'yanmu a jika, mu rinka sanin yaya suke mu'amala da su, mu rinka nuna musu daidai, mu rinka nuna musu me kuskure. Allah ya ji kan Malam Albani na Zaria, yana ba da shawara ya ce in so samu ne duk uba ya rinka karɓar wayar yarsa ko wayar ɗanka, kawai ka aje ta, kar ka kashe, kar ka komai, ka batta a wajen ka kwana 3 ko kwana 4, kuma bagatatan za ka rinka yi musu kana karɓa. A nan ne za ka rinka ganin wa yake kiransu, da wa suke chat. To kuma an zo ba duka ba ne da tsinewa da la'anta, waɗannan ba sa gyara. Tsinuwa da la'antar ‘ya'ya daga bakin kafiran iyaye aka ji. Mahaifin Annabi Ibrahim shi ya ce a ragibin an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Amma ku kalli Annabi Nuhu, shi ɗansa duk da kafiri ne, amma ca yake irkan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo mu tafi tare. Shi uba kullum Bahaushe ya ce hannunka baya rubewa ka yanke kayar. Luqmanu yana wa ɗansa wa'azi, farkon abin da ya ce ya bunayya la tushrik billah, kai ɗana kakkai shirka. Malaman tafsiri suka ce ya nuna ɗan mushi yana shirka. To in kwaɗa yana shirka, uba bai tsine ma ba, bai kore shi ba, jan sa yayi a jika, to ina wani laifi kuma da zai ka tsine maka kore shi?
In ka tsine masa ka kore shi, ka taimaka wa shedan a kansa, daɗa fallewa zai, daɗa lalacewa zai. Ta yi ciki ɗaya a gidanka, kana kula da ita, kana ba ta tsaro. To yanzu da ka kore ta kuma ciki nawa kake so ta yi? Bila adadin za ta je ta yi. Da ka iyaye su ja 'ya'yansu a jiki, su zama masu tausayi a gare su, su zama masu sakewa da su. A nan ne ɗanka in wani yana so ya ɓata maka shi, shi zai zo ya baka shawara. Da haka malaman tarbiyya sukan ce a raba tarbiyya gida uku: shekara 7 farko, 7 ta biyu, 7 ta uku. Bakwan farko suka ce la'ibhu saba'an, shekara 7 farko da ɗanka ya zama kuna da kyakkyawar sakewa da wasa da raha, kai masa dokin kara, ka tuntsira masa dariya, kai masa cakulkuli, ka rufe masa, kai man maɗin ɗumi, duk irin waɗannan abubuwa. Domin shine abin da annabi ya ta yi. Aqra ibn al-Habis ya zo ya tarar da annabi yana wasa da Hassan, ya ce kuna wasa da yaran ku, ku dai mutanen birni akwai ku da son 'ya'ya. Manzo Allah ya karare shi, ya kalle shi, ya ce me zan yi da kai in kai Allah ya cire maka tausayi daga zuciyarka? Shi takama yake yana da 'ya'ya 5, 7, 9, bai taɓa ɗaukar ko ɗaya ba, ɗauka ma. Manzo Allah ya ce to man la yarham la yurham, duk uban da bai tausaya wa ɗansa ba, to haƙiƙa shi ma ɗan in ya girma ba zai tausaya wa uban ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Ba dan abubuwan da nake tafa da su sun kare ba, kuma daman kamar yadda na gaya muku matsalar matsala ce mai girma, amma na san malaman mu suna iya ƙoƙarin su wajen isar da sako, kuma za su ci gaba. Fatan mu Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke ji. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyara rayuwar mu daga munanan ayyuka zuwa kyawawa. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gano kurakuran mu kuma ya ba mu ikon canja su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.